Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Baka bukatan ka ɗauke su ka kai su wurin aiki saboda ka ji motar su ya suna da matsala na mota sun yi ta wulaƙanta ka. Gani, Allah baya ba mu zaɓi mu yi abin da duniya take yi, yana ba mu zaɓi. To da kyau, Romawa Sura 6, yanzu bari in gaya maku wani abu akan littafin Romawa. Kana bukatan ka yi nazarin Romawa Sura 5, 6, 7 da 8 har sai ka fahimta. Kuma ya danganta da yadda kwakwalwanka yake a addinance, sai ka yi nazarin shi na shekaru 2 ko 3 kafin a ƙarshe ka gane. Saboda zai fara gaya akan yadda an riga an daidaita mu da Allah ta wurin Kristi, ba ta abin da muke yi ba, ba ta wurin ayyukanmu ba. Yana yi maka magana akan jiki da ruhu, yadda za ka so ka yi wani abu ɗaya a cikin ruhunka kuma kana so ka yi wani abu daban kwata-kwata a cikin jikinka. Manzo Bulus ya yi magana kan tsaka mai wuyansa ta daidai yadda muke fuskanta. O, menene matsala na? Abin da nake so in yi bana iya yi, abin da bana so in yi kullum shine nake ƙarasa da yi. Na yi ƙoƙarin in kirkiya ma ko wani abu da yake aiki a cikina da yake sa ni in yi ta yi abin da ba daidai ba. O, ni tsiyataccen mutum ɗin na menene zai cece ni daga wannan jiki na mutuwa? Sai kuma a ƙarshe godiya ga Allah saboda zai ta wurin Kristi. Don haka Bulus yana cewa na gane abubuwa daban-daban guda biyu da suke aiki a cikina, wani ɓangare yana so ya abu mai kyau, wani ɓangare yana so ya abu mara kyau. Ina bukatan taimako a nan. Ta yaya zan kai ga wurin da kullum zan ba da kai ga yin abu mai kyau? To Yesu kaɗai ne zai aikata wannan ta cikinmu, kuma zai yi hakan ne ta wurin ba mu iko da alherin da muke buƙata. Mu yi tafiya a cikin tafiya cikin Allah. Idan mun roƙa sai ka kaskantar da kanka ka ce ba za ka tashi kawai ka ce, o, zan fita yau in yi kirkima kowaye. A'a, ka ce Allah ka taimake ni in ware kaina daga zuciyata, ka taimake ni in damu da sa sauran mutane su yi murna fiye da kaina murna. Gani, ko da abubuwan da Allah ya ce mana mu yi shi, muna buƙatar taimakon shi mu yi su. Ba na taɓa zuwa na ba tare da na roki Allah ya taimake ni ba, kuma za ka yi tsammani zan iya yin wannan ko a cikin barci na yanzu. Ko ne nasin da na yi amfani da shi a wannan ƙarshen makon, kowane ɗayansu sai da na bincika kowane ɗayansu da kaina na sake karanta su akai-akai kafin in zo nan wurin, saboda na amince da ikon maganan fiye da yadda na amince da jikina. Ya ɗauke ni dogon lokaci, amma wuri ne wanda ya dace mu isa. Don haka a Romawa Sura 6 akwai darasi mai ban sha'awa da muke buƙatar mu koya. Romawa Sura 6 aya 1 da 2. Me za mu ce fa ga duka waɗannan? Za mu lizima cikin zunubi domin alheri, alfarma da jinƙan shi yalwata? Wancan tambaya mai ban dariya ne, amma Bulus yana shigo da wannan saƙo na alheri kuma yana magana da yawan mutanen da sun rayu a ƙarƙashin doka kuma suna ji kamar daidaituwansu da Allah ya danganta ne akan yadda suke kiyaye dokan. Kuma ba za ka iya kiyaye dokan cikakke ba ko ta yaya kaya kuma duk yadda ka yi ƙoƙarin yi, kuma idan kana rayuwa a ƙarƙashin doka, idan ka karya shi a kowane wuri to kana da laifi akan dukan. To waɗannan mutane marasa galihu sun rayu a ƙarƙashin wannan tsarin suna ta yin haɗaya domin zunubansu na yawan shekaru da shekaru da shekaru. Yanzu Yesu ya mutu sabili da mu, ya cika wannan dokar daidai, ya biya domin duka yancinmu, kuma ya ce, zan ba ku alheri, kuma inda zunubi ya yalwata, alheri yakan yalwata matuka. Babu yadda za ka yi zunubi ya fiye da kirkin Allah yake. To yanzu waɗancan mutane marasa wayon suna cewa, to ina tsammani ba sai mun yi ƙoƙarin kada mu yi zunubi ba, saboda akwai alheri. Don haka ina tsammani da zarar muna ƙara yin zunubi, da zarar alheri zai ƙara samuwa. Don haka sai ya ce a aya na 2, haƙiƙa babu. Ta yaya mu da muka mutu ga zunubi za mu ƙara rayu a cikinta? Yanzu, sa'an da muka karɓi Kristi, sa'an da muka shiga ruwan nan na baftisma, sa'an da mun fito daga ruwa, mun mutu ga zunubi. Baftisma alama ce daga waje da ke bayyana shawaran da aka yanke daga ciki na bin Kristi. An bizine mu da Kristi kuma mun taso zuwa ga sabon rayuwa dal. Kana cewa to, me ake nufi da mutuwa ga zunubi? To baya nufin cewa zunubi ya mutu ba. Zunubi yana raye kuma da lafiyarsa, kuma akwai jarabobi duka inda ka je. Amma akwai wani ɓangare namu da ya mutu gare shi. Ɓangarenmu na ruhu baya so ya yi zunubi ba. Shi yasa idan ka karɓi Kristi ta wasu hanyoyin, to sai fa lallai ka fahimci dukan saƙon da ke a nan. In ba haka ba, a gaskiya za ka iya ƙara tsiyacewa fiye da yadda kake kafin a cece ka.
Da fari kana da wannan abin da yake kasancewa kamar wani ɗan lokacin angwanci a inda komai yake kamar, "Oh wayo ne, oh Yesu, Yesu, oh Yesu, oh Yesu, kai ne komai." To sai a take Allah ya fara cewa, to lokacin zama jariri ya ƙare, yanzu lokaci yayi naka girma, kuma duka abubuwan da ka saba yi ba su dame ka ba ko kaɗan, amma yanzu a take suna damun ka. To, yanzu me kake nufi? Ba zan iya yin wannan ba, kuma ba zan iya yin wancan ba. To wannan saboda wancan ɓangare naka na ruhu da ya mutu ga zunubi ne baya so ya ƙara yarda da ɓangaren ka na jiki, wanda har yanzu yana ɗauke da tsari na zunubi a cikin shi. Yanzu na san cewa ina ƙoƙarin in zuba maku da yawa ne a nan, don haka ina fatan ban rasa ka ba. Kuma idan na yi, na ba da gaskiya Allah zai bayyana maka bayan wannan taruwan. Saboda ba zan iya sa ka gane wannan ba idan baka gane kanka ba. Idan an sake maka haifuwa a ruhunka, kana so ka yi abin da ya dace, kuma kana da komai a cikinka da kake buƙata don ka yi biyayya ma Allah. Kana da kamun kai, ƙauna, farin ciki, salama, haƙuri, mutunci, kirki, duka suna cikinka. Amma har yanzu kana da tsoka, kuma tsokan shine jikinka da kuma ranka, ɓangarori na ranka da ba a giciye su ba, ko kuma abin da ƙwarai wancan yake nufi shine ɓangarorin lamirinka da har yanzu ba a mika ma Allah ba tukuna. Akwai yaƙi ma lamirinka. Ruhu na Allah yana neman ɗaukacinka, Shaiɗan yana neman ɗaukacinka. Ruhu yana aiki ta wurin ruhunka domin ya samu isa ta wancan hanyar, Shaiɗan yana aiki ta wurin jikinka domin ya samu isa ta wancan hanyar. To shi yasa muke jin wasu abubuwan da muke ji, baya nufin cewa ba mu da kyau ba, baya nufin cewa kai wani iri ba, baya nufin cewa ba a cece ka ba. Yana nufin cewa kai bil'adama ne wanda har yanzu kake hanyar ka na ci gabawa da canzuwa gaba ɗaya. Amin. Don haka burinmu shine mu miƙa kai ga Allah, ba mu miƙa kai ga Shaiɗan ba. Kun gane wannan? Dukanku kuna kallo na kamar irin. Waye za ka miƙa kai ga, wanne jaraba za ka ɗauka? Gare ni ina tsammani wannan shine hanya mafi inganci na bayyana shi. Nawa daga cikin ku kun taɓa jarabtuwa ga gafata ma wani amma ba ku yi ba? Kada ku bani wannan abu. Idan na ce wa yake son al'ajibi, za ku ɗaga waɗannan hannayen sama. Ku yi tunani a kan shi. Ka taɓa jarabtuwa ga bayar fiye da yadda kake bayarwa a wurin ba da baiko? Idan na yi tambaya yanzu haka ko wani zai iya kawo mani gilashi na ruwa. Ina nufin za a samu yawan ziga zuwa ta wurin ƙofa ana ƙoƙarin kawo mani ruwa. Amma idan watakila mijinki yana wucewa a gida, ya ce ko za ki iya samo mani ruwa, kina kamar kana tsammanin ni baiwarka ne ka ɗebo ruwanka. Na kama ka ko ban kama ka ba? Ina nufin da gaske nake, ina a wurin da a rayuwata, inda burina shine in jarabtu ga Allah, in ba da kai in ya jarabce ni in yi wani abu mai kyau. Kuma zan gaya maka gaskiya, littafi ya ce idan kana tafiya cikin jiki ba za ka bi sha'awowi na jiki ba. Wannan shine abu mai kyau ɗin. Littafin da nake rubuta akan halaye, ban ce karya halaye mara kyau, gina halaye masu kyau ba. Na kira shi gina halaye masu kyau, karya halaye marasa kyau. Saboda gasken shine baka buƙatar ka yi faɗa da duka marasa kyau, kana buƙatar ka dukufa ka gina masu kyau ne kawai. To zai kasance babu wani wuri ga marasa kyau a rayuwarka. Amin. Kada ka duba kowane abu da bai daidai game da rayuwanka ba a dukkan lokaci, ka kara duban Kristi sosai, duba cikin maganarsa. Ka fara yin abubuwan da yake so ka yi, kuma ba da daɗewa ba za ka ce kawai, "Oh wayyo ne, ina canzuwa kuma ban san ma ta yadda ya faru ba." Yana ajiye ma ɓangare mai kyau na rayuwa. Yanzu ya ce ka mutu ga zunubi. Dubi aya 11. Roma 6 aya 11, hakan nan ku kuma ku mai da kanku matattu ne ga zunubi, dangantakarku da ita kuma an karye, amma rayayyu ga Allah. Rayuwa cikin dangantaka mara karyewa da Allah cikin Kristi Yesu. Yanzu ku mai da kanku na nufin ta yaya kake tunani akan waɗannan abubuwan. To, abin gaskiyan shine ba za ka wuce fiye da abin da ka gaskanta ba. Don haka ko ta yaya ka mutu ga zunubi a cikin ruhu, in baka gaskanta da wannan ba, ba zai taɓa taimakonka ba. Ina tsammani lallai muna buƙatar mu yi tunani sosai game da abin da ƙwarai mun ba da gaskiya a kai. Na gaskanta cewa lallai an kira ni domin in yi wannan, kuma lallai na ji daga Allah akan abin da zan yi wa'azi akai yau. To idan lallai na gaskanta da wannan, bana bukatan ko kaɗan. Amma bar Magabci har ya jarabce ni in yi tunanin cewa wannan ba shi da kyau ba, kuma na samu saƙon da bai dace ba. Gani na bar waɗannan duka shekaru da yawa da suka wuce saboda bana hauro sama nan in azabtu ba. Ina haurowa sama nan in bi Allah ne, kuma an kawo maku abin da na ba da gaskiya cewa magana ne daga Ubangiji. Nawa daga cikin ku kuka taɓa yanke shawara cewa lallai ka ji daga Allah akai, sai kuma ka iso tsakiyan shi sai shi ɗaya fara gaya maka cewa kana yi abin da ba daidai ba ne? To, gani wancan ne lokacin da kake buƙata ka ce a'a, na gaskanta na ji daga Allah. Abin da kake gaskanta ne yake zartas da ko za ka kasance da salama ko kuma za ka kasance da tsiya. Yanzu, aya 12. Kada zunubi fa ya yi mulki cikin jikinku mara daɗewa, mai lalacewa, mai mutuwa da za ku biye wa mugayen sha'awowinsa, kuma kada ku ba da gaɓoɓin jiki naku da tunani ya zama kayan aiki ga aikata zunubi da kuma aikata rashin adalci, amma ku miƙa kanku ga Allah, wato masu rai mara matuƙa daga cikin matattu, gaɓuɓuwa da tunani naku kuma alatun adalci zuwa ga Allah. Don haka ga abin da nake ba da shawara a yi. Kowane safe da ka farka, kuma ina fata kana da lokacinka na Allah kowane safe. Ka gina halin nan na Allah a rayuwarka. Ka ce, Allah gani nan. Na san cewa kana zaune a cikin ruhuna. Na gode maka domin cetona. Na gode maka domin gafarta mani dukan zunubaina, yanzu ni naka ne yau. Ka yi amfani da bakina, ka yi amfani da zuciyana, ka yi amfani da idanuna, ka yi amfani da hannayena. Ka yi amfani da kuɗina. Yanzu mun fara jin tsoro. Oh. Amma kuɗina ne, a'a babu. Mu masu ajiya ne ba masu shi ba ne, kuma ba za mu samu kobo ɗaya ba idan Allah bai ba mu shi ba. Kuma kada ka taɓa damu ba, saboda idan ka yi abin da Allah ya maka ka yi da kuɗinka, za ka ƙara samu fiye da yadda ka taɓa samu idan ka yi ƙoƙari ka lallaba shi duka da kanka. Tsarin samun kuɗi na Allah yana da inganci matuka. Gani nan, na kawo maka dukan tunanina. Kowane abu da nake da shi, lokacina naka ne. Kowane abu a gare ka yake Allah, yanzu ka yi amfani da ni ta koyaya kake so yau. Kuma ka yi da gaskiya sa'an da kake faɗa, ka fita. Kana tsammani lallai za ka fita waje can kuma ba za ka fuskanci adawa daga Shaiɗan ba? Yanzu zai jarabce ka, ka yi tunanin baka ji daga Allah ba. Wannan na daban dariya, wasu mutane ba su yin rayuwa ta wannan hanyar. Ba ka bukatan ka yi wannan, ba ka bukatan ka yafe musu, idan ka yi wannan za su yi amfani da kai ne kawai. Ba ka bukatan ka gayyace su zuwa liyafar ka, ba su gayyace ka zuwa liyafar su ba. Ba ka bukatan ka ɗauke su ka kai su wurin aiki saboda ka ji motar su ya suna da matsala na mota, sun yi ta wulaƙanta ka. Gani, Allah baya ba mu zaɓi mu yi abin da duniya take yi, yana ba mu zaɓi mu yi abin da yake so ya yi. Wanne zaɓi kake so ka ɗauka? Wani yana da wani ma'ana ga wani? Nawa daga cikin ku kuke tsammani mai yiwuwa kana ɗaukan zaɓin da bai dace ba ta hanyoyi da yawa? To da kyau, yanzu. Duniya ba gidanmu ba ne. Muna wucewa ta cikinta ne. Bitrus ta 1 Sura 2 aya 11. Gare ni bautawa Allah yana da matukan daɗi. Idan kana rayuwa ta hanyar da nake magana a kai, inda ba kana ƙoƙarin gudanar da rayuwarka kawai kuma kana jiran Allah ya albarkace shi ba, amma kana ba da kanka masa. Kuma na san cewa wani lokaci wani yana jawo tsoro, to ba zan samu kowane abu da nake so ba kenan. I ƙwarai za ka samu, za ka samu yawan da kake so fiye da yadda za ka samu inda ka yi shi ta wata hanyar. Ba ka yi kama da cewa ka gaskanta ne ba, amma babu damuwa. Ƙaunatattu, ina roƙonku misalin sauƙaƙƙu da baƙi masu tafiya kuma a wannan duniyan. Ku gudu daga sha'awowi na jiki, mugayen sha'awowi, yanayinku na kasassu, waɗanda ke yaƙi da rai. Ya ce ku sauƙaƙƙu ne da baƙi a nan. A gaskiya muna wucewa ne ta ciki kawai. Billy Graham, wanda yanzu yana da shekaru 95, ya rubuta littafi da ake kira Kusan Kaiwa Gida. Ina son wannan kan maganan. Sa'an da na kai kamar shekaru 65, na tuna ina tunanin kasan na yi kashin biyu daga cikin uku na rayuwata. Na fi yin kusa da gida fiye da abin da na zama. Na yi farin ciki bai rubuta littafin da ake kira Kusa Na Mutu ba.
Yi tunani akan wannan, muna wucewa ne a cikinta kawai, wannan ba gidanmu ba ne. Da zaran kana tsufa, da zaran kana yin kusa da gida. Ina so in yi rayuwata ina ɗan kara damuwa akan rai madawwami. Wancan ya fi daɗewa sosai fiye da waɗannan 'yan shekaru kaɗan, ko da ma na rayu na shekaru 100 ne. Ka san me zan tuna da lokacin da inda a ce ina fuskantar mutuwa ne, da na matukan tsorata kuma in ji kamar an matuƙar cuce ni saboda rayuwata ba ta taɓa yin kyau ba kafin ma wancan lokacin, amma a gaskiya zan gaya maku, ina shirye kuma na samu tafiya mai daɗi. Allah ya cika maganarsa kuma ya bani wani babban abu in yi ta wurin koya wa mutane maganarsa. Amma duka wannan ba kasafai haka kawai ba ne. Yawancinsu zaɓi ne wanda muka ɗauka. Da na kasance da baƙin ciki, da na tsani ubana har ranar da zan mutu, amma da ya ɓata mani rayuwana a nan, da ba na yin abubuwan da nake yi yanzu. Muna da zaɓi, kun gane abin da nake faɗa? Kada ka yi rayuwa yadda duniya take yi ko ka yi kowanne abin da jikinka ya nema ka yi. Muna da zaɓi, kuma zaɓin shine ta wurin ikon Ruhu Mai Tsarki. Za mu iya mu guje jarabobi na Shaiɗan, kuma za mu miƙa kai ga Allah, kuma za mu zama mutanen da kowane lokaci mun jarabtu ga yin wani abu mai kyau za mu yi. Wuhu! Kasa ina son ƙarfafa ka da safe na ka zama a sane da mannewa. Muna mannewa ga abubuwa kuma abin hatsari ne sosai. Bari mu yi magana akan mutane. Ayyukan Manzanni Sura 5 aya 29 ya ce dole mu yi biyayya ga Allah fiye da mutum. Idan kana barin wani ya yanke maka shawarwarinka, idan kana barin barazanar rasa abokantaka da wani, idan kana barin wancan ya sa ka canza abin da ka san ya dace, kada ka manne wa mutanen da kana barin su su sace rayuwar mulkin da Allah yake so ya baka. Kana can? Kada ka manne wa mutane. Mata nawa ne suke can? Mata masu kyau, waɗanda suke ɗaukar wancan zaɓen da bai dace ba, da maza, saboda suna tsoron ba za su iya riƙe su ba, idan ba su iya ba. Ka san idan har za ka rasa komai da Allah yana so ya baka, ɓata kanka don ka tsare dangantakarka da wani, to, ba ka bukatan shi, ba ka bukatan shi. Idan mun damu da yawa akan mutuncinmu da mutane, za mu biya da tsada. Akwai tsadar yin rayuwa mai araha. Ya batun matuƙar ƙaunar wurare? Na rasa ko mutane nawa ne suke matuƙar manne wa majami'ar da sun yi ta zuwa na kusan dukan rayuwansu. Ba a ciyar da su a ruhaniyance su ƙoshi a can. Ba su samun komai. Ba su girma. Suna barci cikin yawancin abubuwan da ke tafiya, sun tsani zuwa can, ba za su iya jira sai ya ƙare ba. Amma suna zama saboda abokanansu suna can. Sun saba yin shi. Ba shi da nisa daga gida. Wancan majami'an lallai zan so in je, wayyo ni zai ɗauke ni minti 30 kafin in iso can. Haba mana, za mu yi tuƙi har na awa 1 don mu samu ragi na kashi 75 a wurin sayayya. Uh-oh. Ba za ka na matuƙar ƙaunar wurare ba. Ka samu wa kanka majami'ar da za ka girma, inda maganar ba zai ta'aziyantar da kai kaɗai ba, amma har zai ƙalubalance ka wasu lokaci. Ka je wani wuri inda mutane za su ƙaunace ka ƙwarai kuma su kula da kai, kuma za su so su bincike ka, su so su san a ina kake in baka can. Kada ka ci gaba da zama da waɗannan mutanen da suke zuba ma rayuwarka guba kuma ba su damu da komai a kanka ba. Ka kasance cikin lokaci na kaɗaici idan kana buƙatar yin haka, sai ka bar Allah ya baka wasu abokanai na ƙwarai. Haba mana. Bari mu yi tunani akan Ibrahim na minti 1, Farawa Sura 12 aya 1 zuwa 4. Wannan shine kamar misali mafi kyau da na sani. Yanzu a Haran sai Ubangiji ya ce mai Abraham, saboda ba a rigaya an ba shi suna Ibrahim ba tukuna, ka fita domin amfanin kanka daga ƙasarka, daga danginka kuma, da kuma gidan ubanka, zuwa ƙasa da zan Nuna maka, daga wurinka zan yi al'umma mai girma. Zan albarkace ka kuma da arziki da tagomashi mai yawa, in sa ka yi suna, ka zama albarka, za ka yi kirki wa wasu. Yanzu abin da baka sani ba shine Ibrahim da dukan danginsa masu bautan gumaka ne. Sai Allah ya dakatar da rayuwar Ibrahim ya bashi zabi. Ya ce gani, idan kana shirye ka rabu da dukan waɗannan, na rasa koyaya yake manne ma gidansa, ma ƙasarsa, ma ‘ya'yan kawunansa, ma dukan abokanansa. To da Ibrahim ya ce, ba zan iya tafi ba, wannan ya yi yawa, kuma Allah bai gaya mashi inda zai tafi ba, wancan shine mai harbin. Ya ce, ka tafi zuwa ƙasa da zan nuna maka bayan ka tafi, kuma ka yi wannan idan ka ajiye wannan rayuwa mara tsadar. Haba mana, idan ka ajiye wannan rayuwa mara tsadar, akwai rayuwa mai inganci da zan baka. Zan albarkace ka, zan baka ƙarin tagomashi a yalwace, zan baka dukiya, zan sa ka yi suna, zan sa sunanka ya shahara, kuma zan sa ka zama albarka ga wasu mutane a ko'ina da ka je. Allah zai iya kawo ka wurin da ka fi son ka zama albarka fiye da ka zama an albarkace ka. Kuma bari in gaya maka wani abu, nan ne inda ka iso a tsarin tattali na Allah. Kada ka matsu ga samun matsayi. Amin. Na yi aiki a majami'a a garina na shekara 5 kuma abokanai na can, na karɓi albashina a can, ba sai na gaskanta domin shi ba, fasto ya yi. Kuma na samu wasu damamaki a can, amma Allah yana da wasu manyan-manyan damamaki da suke jira na. Amma ina bukatan in bar aiki na a majami'ar, ba sai na bar majami'ar ba, amma ina bukatan in bar aiki na a majami'ar, saboda ba zan iya bin abin da nake jin Allah yana so in yi kuma in riƙe aikina a can ba. Sai har shekaru 2 daidai na ƙi yin biyayya da Allah. Gaba ɗaya sai na ta ƙara tsiyacewa, ƙara tsiyacewa, ƙara tsiyacewa, ƙara tsiyacewa. Sai na fara samun kowane irin shirme yana faruwa a rayuwata, mutane suna adawa da ni, gwaji, abubuwa na wawanci da hauka kawai. Sai da na koyi cewa ina matukan son manne wa wancan wurin ne, waɗancan mutanen, wancan matsayin, ina da daraja a can. Kujerana yana ɗauke da sunana a kai. Ina da wurin faka mota da sunana a rubuce a kai. Wuhu! Ina da martaba ƙwarai a can. Kuma kasa an ci zarafina, kuma ina so in zama da daraja. Ina so in ji ina da amfani. Amma Allah baya so in same shi ta wancan hanyar. Idan ka bar matsayinka a nan, za ka samu matsayi mafi kyau a sama. Ka ji ni kuwa? A ƙarshe na tafi kuma ka ga abin da ke faruwa yanzu. Yana tsorata ni wani lokaci in yi tunani da me zai faru da na tsaya. Na rasa ko abubuwa nawa ne Allah ya gaya maka ka tafi ka bari. Kuma bana magana akan tafiya ki bar aurenki ba, don haka ki. Amma za ka iya bukatan ka yanke wasu shawarwari ka ki barin wannan mutum wanda mai yiwuwa baya yin rayuwa da ya dace, ya zartas maka yadda halinka zai kasance. Ina nufin babu wani abin da yake cewa ba za ka ce kai, ina ƙaunanka, ina son wannan yayi aiki, amma ba zan yi rashin biyayya ga Allah ba. Haba mana. Kuma na sani cikakke cewa wasu daga cikinku suna zama da mutanen da suna zuba maka guba. Kuma inda za ka yanke shawara ka bar wancan, kuma watakila ka kaɗaice na wani tsawon lokaci don ka ɗaukaka Allah. Allah zai kawo albarka zuwa cikin rayuwarka idan za ka yi wannan. Ka san Yohana mai baftisma yana shirye ya ajiye matsayinsa sa'an da Yesu ya bayyana. Shi ne mai shiryawa Yesu hanya. Kuma sa'an da Yesu ya zo ya ce, zai ƙaru ni kuma zan ragu. Kasa ya kamata mu san yadda za mu tantance lokaci a rayuwarmu. Kuma akwai wani dogon lokaci mai tsawo, dogon lokaci inda ni da Dave muka yi ta gudanar da komai a ma'aikatan, muna da hannunmu a cikin kowane abu, kowane yanke shawara muna ciki. Har sai da ya kai inda yana kashe ni. Saboda ina tafiye-tafiye da yawa, kuma ba na iya yin wancan.
Kuma ba na so in sake yin shi kuma, sai Allah ya ba mu ‘ya'yanmu maza biyu. Kuma muna ƙaunar cewa suna aiki a can kuma suna taimakawa da aiki, amma ba mu matsu da ba su iko ba kuma. To sai a ƙarshe dai muka miƙa masu gudanar da ma'aikatan, kuma suna zuwa wurinmu ne kawai da abubuwan da ba su iya magance ba. Sai na ƙara samun salama mai yawa, abin tausayi. Yana da ban sha'awa, sai kuma abubuwa da yawa suka ƙara yin kyau. Amma gani sai da na yarda in miƙa wancan tocin in shiga wani sabon zamani a rayuwata.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.